To alhamdulillahi, gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin jagorancin Dr. Abdullahi Umar Ganduje ta bayar da sanarwar haramta wa matuƙa baburan a daidaita sahu bin wasu daga cikin manyan titunan jihar Kano daga kan ranar 30 ga watan Nuwamban wannan wata da muke ciki, wato jibi kenan ko in ce gobe kenan a Laraba. Hakan ya biyo bayan samar da motocin sufuri waɗanda aka sahale domin su bi wannan guri, wanda iya guraren da aka lissafa sun haɗa da titin Ahmadu Bello bayan Mundubawa har zuwa garin Gezawa da kuma kan titin Tal'udu zuwa Hangwarzo. To an fara ta kan waɗannan titunan ne duba da su ne guraren da a yanzu shi wannan kamfani da zai kula da waɗannan motoci ya tabbatar da cewa ya samar da motocin da za su ishi al'ummar da za su dinga kaiwa da komowa a wannan guri, duba da haramta wa masu babur ɗin adaidaita sahu bin wannan titi da aka yi.
To kamar akwai wadatattun motocin da za su iya wadatar da mutane?
Ƙwarai kuwa, an samar da wadatattun motocin ne, hakan ta sa aka ce to bara a fara gwadawa al'ummar da suke wannan guri a ga motocin da ake da su za su iya ɗauke su. To da zara an ga sun ɗauke, kaga alhamdulillahi, sai kuma a tuntuɓi wani titin.
To kamar a wani irin mataki gwamnatin za ta ɗauka idan har aka kama ɗan adaidaita sahu ya bi hanyar da aka haramta masa a yanzu?
To dama mu mun san matuƙa baburan adaidaita sahu mutane ne masu bin doka da oda. Domin al'ummar jihar Kano shaida, tun daga sanda aka saka dokar haramta musu tuƙi ƙarfe 10, ina mai tabbatar maka kowa ya san sun bi wannan. To yadda aka sa musu suka yi wannan biyayya, kuma biyayya ta haifar musu da alkhairi, to wannan ma muna roƙon su, muna kira a gare su da masu biyayya ne su yi biyayyar, domin hakan zai iya haifar musu da alheri insha Allah.
To a ƙarshe, daga ɓangaren su 'yan adaidaita sahun, wani kira za ku yi gare su?
To kira a gare su, kamar yadda na faɗa, mutane ne masu bin doka da oda, kuma gwamnati ta bijiro da wannan sabon tsari ne domin a ƙara tsaftace jihar Kano. Hakan ta sa aka ƙara tsara shi kansa kan titin yadda su ma kansu manyan motocin za su kula da yadda za su tuƙa manyan motocin akan titi. Hakan ta sa aka ƙara saka waɗannan alamomin titin da zai iya ba wa kowa damar ya hau kan lane guda ɗaya wanda ba tare da an samu matsala ba.
Akwai kamar motocin ana ganin su kamar manya-manya ne, wani kuma sai wani yana ganin kamar sai ya jira an jira ta cika saboda mutum 50 sun cika sannan za a ɗauki hanya. Sannan kasan yanayi ne na kasuwanci a jihar Kano, mutane suna sauri su je wuraren kasuwancin da sauransu. Kana ganin wannan ba zai haifarwa da al'ummar jihar Kano kamar tsaiko ba wajen yin harkokin su na yau da kullum?
To kamar yadda wannan kamfani ya tabbatar da gwamnatin jihar Kano cewa ya kammala shirye-shiryensa, kuma duk yadda zai yi mai yiwuwa ya tabbatar cewa duk mutanen da suka so za su shiga wannan abin hawa ba tare da an ɓata musu lokaci ba, ko kuma ba tare da sun daɗe suna tsaye suna jira akan titi ba. Insha Allah wannan zai zama a matsayin gwaji ne, da zara an fara kwalliya ta biya kuɗin sabulu, don Allah da gwamnati za ta ɗora akan wasu titunan wanda za a sanar da haramta wa matuƙa baburan a daidaita sahun nan ba da daɗewa ba.